Tana yawan mafarkin 'yan uwanta maza, ma'ana shaƙiƙai kenan, suna kusantar ta, kuma ko ta ga abokiyar zamanta ko yayarta dai haka. Ta ce kuma ita a zahirance ma wai alaƙa aure bata ma dame ta ba. Duk lokacin da ta yi mafarkin tana shiga damuwa, gaskiya ba ta jin daɗi. Shine take so malam ya ba ta shawara ko addu'o'i da za ta dinga yi.
Irin wannan mafarki mafarki ne wanda yake bayi da kyau kuma bayi da daɗi.
Gaskiya.
Ana iya samun namiji ya yi ta mafarkin yana saduwa da mace, ko wacce ya sani ko wadda bai sani ba. Ana iya samun mace ce ta mafarkin tana saduwa da namiji wanda ta sani ko wanda bata sani ba. Wani lokacin in muni ya yi muni, malam, Allah ya raba mu da wannan fitina, mutum yana iya mafarki yana saduwa da uwarsa ko yana saduwa da 'yarsa. Da babu abin da shaidan baya kawo, ko ya ta rinka saduwa, ta ji tana saduwa da ubanta. Kenan wannan matar ya kamata gane wannan wata larura ce da take yaɗuwa, tana iya faruwa akan mutane, amma me yake kawo ta? Shaidanu ne. Kenan duk wanda ya ga yana mafarki yana saduwa da wani haramiyarsa, a ce tana saduwa da ƙaninta uwa ɗaya uba ɗaya, kaga wannan fitina ce ai. Ko tana saduwa da ubanta ko tana saduwa da wannan, shaidan ne. Kenan akwai aljanu a jikinta. Sannan abinda malamai suka faɗa, kamar jinnul ashik, akwai wani aljani ana ce da shi ashik, to shi yakan sa mata su rinka irin wannan abun. Kuma idan abin ya girmama, ko da yarinya ce ma, idan ta yi aure ma, to zai iya sa ta daina sha'awar mijinta, ya rinka zuwa yana biya mata wannan buƙatar ta haram ɗin. Da haka ta gaggauta neman addu'o'i na ainihin wato ruƙiyya da ayatul shifa'i da ayatul hibzi, ayoyi na waraka da ayoyi na kariya da ya kamata rinka yawan karanta tana maimaita. Ta bugo maka waya, zan tura maka ayoyin duka, sai a tura. In kuma za ka tura shi a fejin mu, in za ka iya, ko a TikTok ko a Facebook ɗin mu ka tura shi, da wanda yake so ya ɗauka, to za mu iya baka sai ka tura shi don ya zama amfani yana ga kowa, da wanda muka karanta shi a sauti da wanda muke da shi a rubuce. Ki yawaita karantawa kafin wannan addu'o'in su zo miki. Ki yawaita karanta suratul Baqara, ki mai da ita wuridi kullum, ki karanta Baqara ki sauke inda hali. Tana da tasiri ƙwarai Baqara. Karanta Baqara yana da tasiri wajen koran shaidanu a jikin mutum, da kuma biyawa da qul huwallahu uku, falaki uku, nasi uku, musamman bayan sallah asubahi. Kullum mutum ya waɗannan qul huwallahu uku, falaki uku, nasi uku, da kuma bayan magariba falaki uku, qul huwallahu uku, nasi uku. Wannan yana da muhimmanci. Da kuma idan za a kwanta bacci, qul huwallahu uku, falaki uku, nasi uku. Insha Allah kin lazimci wannan, Allah zai kawo miki sauƙi, Allah ya yi miki. Wallahu alam. Na'am.